Assalamu alaikum masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku. Muna tare da Jama'atu Media and Publication Kano State, wanda a wannan rana ga mu a garin Gombe, mun zo wajen taron Ayyamul Muhammadiya na jihar Gombe. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tare da shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulillahi na jihar Gombe, wanda za ku ji sunansa bayan ya yi sallama insha Allah. Assalamu alaikum masoyin Annabi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkamu da wannan lokaci. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara mana
To masoyin Annabi, ga mu a garin Gombe, kuma an zo wajen taron Ayyamul Muhammadiya wanda ya tara masoya Annabi daga wurare daban-daban. Wana farin ciki kake ke cewa ga wannan taro an ci gaba da gabatar da shi, wanda yake samun halartar mutane da yawa a ciki har da jagora Imamul Ahbab?
Farin ciki ba zai misaltu ba. Godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yana da salati a kan shugaban halitta da Allah ya ƙara mata zama da Allah ya da masa baki ɗaya. Babu misali farin ciki. Kamar da ka sani, nan al'umma ce masoya ne aka zo daga yanki daban-daban, daga jihohi daban-daban don halartar wannan taro. Da ƙarshe ne kuma ga jagoran mu, ubanmu, murabbinmu, maulanmu daga tare da mu, bai nuna mana hanya, wanda ya dora mu akan soyayyar manzon Allah. Ba mu da farin ciki, farin cikin ba zai misaltu ba, sai dai Ubangiji Allah ƙara mana san Annabi, ko mahalarta Allah ya saka masa da alkhairi. Muna farin ciki sosai sosai, kuma Ubangiji Allah ya maimaita mana. Sannan babu maganan cewar muna ta ƙoƙari kullum, kamar yadda rayuwa take canjawa, to a cikin zarafin Annabi ma kullum muna so mu zama sababbi. Da inda rayuwa ta nufa, to za mu je mu tura mu zamanantar da yadda ake soyayyar manzon Allah da jagoran muke nuna mana irin basira da ainihin abin da muka samu da wurin jagoran mu. Allah da haka za mu ci gaba da tafiya a cikin wannan zarafi, kuma har ƙarshen rayuwar mu babu rana in mun ba ma ƴaƴanmu za su ɗauka insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na masoyin Annabi, wannan taro shine na nawa? Ma'ana an yi shekaru na ana gabatar da shi?
Yanzu wannan taro na biyar kenan, shekara 5 kenan da fara Ayyamul Muhammadiyya. Kuma alhamdulillah mun fara ta ne da maulanmu, shi ya fara yin ta. Mun fara da Yawmul Muhammadiyya kwana ɗaya, da mun dawo muna yin kwana 2. Kuma insha Allah gaba gaba a manzon Allah ana ƙara girma ne kuma ana ƙara fara gaba insha Allah. Wannan shi ne karo na biyar kenan wannan Ayyamul Muhammadiyya 2026.
To alhamdulillah, masoyin Annabi, muna godiya, muna fatan Allah ya maimaita mana kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai a yi sallama ga masoya Annabi.
Masoya manzon Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da masu sauraron mu da masu kallon mu. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya tara mu a cikin alkhairin, Allah ya sa Annabi ya fi farin ciki da wannan abu, kuma Allah ya ba mu sabati, ya ba mu kuma manzon Allah. Shi kuma jagoran mu Allah ya ƙara masa lafiya. Yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya dan alfarman Muhammadu Rasulullahi. Muna farin ciki, muna farin ciki, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, ya sa da mu za a yi sai kuma dan alfarman shugaba. Allah ya saka.
To alhamdulillah, masoya Annabi, mun saurari tattaunawa da shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulillahi na jihar Gombe, wato Alhaji Ibrahim Alkasim Dan Sidi, wanda wannan shira ta zo muku, ko kuma in ce wannan shiri ya zo muku daga Jama'atu Media and Publication Kano State, ƙarƙashin jagorancin ciyaman Malam Muhammad da kuma ɗan uwa Malam Ali Mariri da kuma Malam Anas Labaran, wakili na ɓangaren hoto. Muna godiya. Ni Nazifi Nasiri da na gabatar ke cewa assalamu alaikum.